To fa, ana wata sai ga wata, yanzu-yanzun Aminu J Town ya ƙara ɓallo ruwa. Idan ba ku manta ba, jiya da shekaran jiya mun kawo muku wasu zafafan labarai akan Aminu J Town, akan abubuwan da suke faruwa a Maiduguri. Shi dai Aminu J Town kun san ɗan tara aradu da ka ne, domin abin da babu ruwan shi yakan tsalle ya shiga ciki. To lalle Aminu J Town irin waɗannan abubuwan da dama su ne sukan jefa shi cikin matsala. Inda yau kuma Aminu J Town ya fito ya yi ƙasa-ƙasa da wasu manya-manya a cikin gwamnatin jihar Borno, inda ya ce gaba ɗaya waɗannan mutanen munafukai ne. Kuma shi Aminu J Town kowa dai ya riga ya san shi fitaccen jarumi ne a kafafen sada zumunta, wanda kuma ko da wani lokaci da abin da aka san shi da shi shine yakan fito ya nema ma jama'a taimako. Duk wani wanda bai da lafiya, lalle Aminu J Town zai ɗauko shi ya kafe hoton shi ya nema mishi taimako wajen al'ummar Annabi. To daga baya fa Aminu J Town mutane ne suka fara rikita kwakwalwarsa, inda daga nan ya aje wannan maganar taimako, inda ya fito ya fara zage-zage a kafafen sada zumunta. Kuma dalilin da yasa Aminu J Town ya fito ya daina neman wannan taimako shine inda za ka samu wasu 'yan comment sukan mishi da comment cewa duk irin wa'annan abubuwan da yake yi ba dan Allah ne yake yi ba. Mafi yawanci idan an bada wannan taimako, Aminu J Town kawai yakan ɗauka ne ya zuba a aljihunsa, ba fa yana kai ma wa'annan marasa lafiya bane ba. To irin wa'annan baƙaƙen maganganu da ake jifa Aminu J Town da shi, to dalilin da yasa Aminu J Town ya fushi, inda a kwanakin baya ma ya fitar da wani faifan bidiyo inda ya ce gaskiya shi in dai magana ya nema ma wani ɗan adam taimako ne, lalle daga yau ya daina. Inda kuma wasu suka yi mishi comment da cewar dan Allah dan Annabi kada ya daina wannan aikin taimako, domin dama shi haka aikin Allah yake. Duk abin da kake cewa za a yi dan Allah dan manzon Allah, to lalle za ka samu wasu ba su son irin wa'annan abubuwa. Inda kuma har wasu a cikin 'yan comment ɗin sukan ce mafi yawanci masu zuwa suna mishi comment da irin wannan abun, wasu fa ba musulmai bane, mafi yawanci dama arna ne. Kuma shi dama tsakanin arne da musulmi an san akwai gaba mai ƙarfi, inda kuma wasu sai ganin a'a, akwai musulmai daga cikin wa'annan masu comment. Amma dai ko dai wani irin ɓangare ne, to Aminu J Town lalle kada ya bi ta nasu, tunda dai shi dan Allah yake, dan manzon Allah yake yi. Duk irin zagin da za a yi mishi kuma duk irin wani zargi da za a yi mishi, to lalle kada ya damu da wannan, kawai ya yi dan Allah yadda ya kamata. To dalilin da yasa Aminu J Town kenan ya aje wancan abubuwa da yake yi, ya dawo kuma ya ci gaba da wannan taimako da ya saba kamar yadda ya saba yi a da. Duk da dai wasu da dama suna ganin cewar Aminu J Town shi kansu yanzu mai kuɗi ne, duk wani abu da zai samu ne taimako lalle ba zai iya ɗiba ba. Kuma wasu suke ganin a idan ma ɗibi wannan abu da aka samu ne taimako, to ai ba laifi bane ba, domin shi ma ai ya nema musu taimako ne domin shi ma kanshi ya samu. Idan har ya zamanto shi baya samu, to ta za a yi a ce kuma shi in ya samu ya iya kai ma wa'incan mutane? To duk da dai haka Aminu J Town yanzu haka a cikin wannan faifan bidiyo, baccin ya gama zage-zagen da duk ya kamata ya yi, to a cikin ma ya ƙara sa neman taimako a ciki, inda ce lalle yanzu wannan wata na azumi ne, to ya kamata a ce lalle mutane an taimake su yadda ya kamata. Inda ya ce akwai manya-manyan malaman addini wanda suke shiga lungu da saƙo, inda suke kira abi Allah, abi manzon Allah, abi uwa, abi uba, sannan kuma a shigo wannan addini na musulunci. Inda Aminu J Town ya fito ya bayani filla-filla, inda ya ce lalle su ma irin wa'annan mutane lalle ya kamata a ce ana taimako su da mota da mashin wanda za su shiga irin wa'annan lunguna, ba a dinga kware musu baya ba. Kuma kun san da dama mutanen mu yanzu haka suke, sai ka ga wani shi ba shine alhaji ba, ba kuma yaron alhaji ba, alhaji na ƙoƙarin ya bada taimako, amma kuma za ga shi ya fi kowa hasada da baƙin ciki cewar kar a bada wannan taimako. Kuma ita duniya haka Allah ya yi ta, da yau duk abin da ka tara a duniya na kuɗi, dole kana buƙatar taimakon wani ɗan adam ɗan uwanka. Sannan kuma in ka fi kowa talauci a duniya, kai ma za ka iya taimakon wani. Haka Allah ya ƙaddaro wannan rayuwa. Kuma kun san yadda rayuwar take, akwai abin da za ka iya yin shi kai kaɗai ba tare da wani ɗan adam ya zo ya taimake ka ba. Akwai kuma abin da lalle ba zai taɓa yiwuwa ka yi shi kai kaɗai ba, dole su kun haɗu ku biyu sannan ku yi shi guri guda. Domin idan kuka zo da shi, abin da za ku zo da shi shine a yanzu ko sallah ne za ka, idan aka yi jam'u, to lalle wannan sallar ta fi lada. Amma idan ka yi ta kai kaɗai, za ka ga ladanka kaɗan ne. Sannan kuma idan misali ko mutum mutuwa yi, baka isa ka ɗauki gawa ka kai ta makabarta kai kaɗai ba, a'a, dole sai kun haɗu da yawa sannan ku je ku kai ta. To dalilin da yasa kenan Aminu J Town ce dole ne a fito a nemi taimako, domin idan kai kana ganin ka tara kuɗi, to za ka ga wani fa shi ba abin da ya tara kuma ba shi da komai. Idan aka ce ba za a dinga neman taimakon nan ba, to lalle wasu za su sha wahala sosai, tunda irin halin da ake yanzu a cikin ƙasar nan ba wai masu kuɗi ne babu ba, a'a, lalle akwai su, ga su nan kala da dama daban-daban. To amma mafi yawanci abin da ya cuci Ƙasar nan tamu shine rashin taimakon nan da ba a bayarwa. To shi yasa jama'a suke cikin wahala da dama, inda za a ga yanzu mutum ɗan shi bai da lafiya, ko matar shi, ko wani ɗan uwan shi bai da lafiya, to amma menene, bai da kuɗin da zai ɗauke su ya kai su asibiti. Yana ji yana gani, wani lokaci ciwo zai iya kama su ya kashe su. Wani lokaci kuma idan aka fito aka nemi irin wannan taimakon, sai ka ga wani ko da bai ba da taimako, idan ga irin waɗannan marasa lafiya, to lallai zai ƙoƙarin da yadda zai ya tabbatar ya ɗauki wannan kuɗi ya bayar. Wani kuma idan ma bai ɗauki kuɗin ya bayar ba, lallai zai ɗauki nauyin majinyacin idan an kai shi asibiti, ko nawa ake buƙata, lallai ya ɗauki wannan kuɗin ya ga ya bayar. To kaga dole ne a fito a nemo taimako, domin mutane kaga ba su zama ɗaya ba. Wani idan bai ɗauki kuɗin ya bayar ba, lallai zai ɗauki nauyin majinyacin. To kaga ta wannan ɓangaren lallai an samu ƙaruwa. To dan Allah dan Annabi, idan yau ne kuma farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Ban yi niyan ƙara magana akan sabgan Maiduguri ba, amma zan ƙara saboda wasu karnuka. Cikin karnukan har da wannan karen. Bari ku ji abin da wannan mutum yake faɗa.
Na ga abin mamaki, wani tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP yana ta maganganu domin neman a kawo masa ɗauki, yana aibata gwamnan jihar.
Wai irin iyayen nan ne yana so ya burge Kwankwaso. Shi ne aka yi masa magana, shi a takardarsa ka san me ya faru?
A'a.
A neman izini sai ya rubuta zai yi bene hawa huɗu. Da ya je bene sai ya hawa biyar, da ce ake shida ma zai ko bakwai, aka ce a'a, ranka ya daɗe, biyar za biyar fa in ya ya haƙura.
Kuma na ga a takardar da ka nuna min an ba shi umarnin lokacin da yake ginin ya dakatar ya biris.
Aka ce ai halin su ɗaya, yan kayi nayi ne, ai yan kememin kotu ko?
To.
Kememin kotu kenan. Sai aka ce da shi kar ka yi, ranka ya daɗe. Sai ya ce kai ku gafara, garin na waye, ka san babarbare ne. Ya ce mu adda gare su adda mulki, ƙarya suke yi. Shi kenan sai aka ce to shikenan, ya dankara bene. To yanzu dai ina tabbatar maka doka ta hau kansa.
To ai yana nan yana ta cewa a kawo masa ɗauki dan yana wata jam'iyyar ne aka yi masa haka.
Ai so nake in gaya maka kukan da yake ko? Sai ya ce wayo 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 wayo. Jama'a, ya Rasulullahi.
A da idan na ji wannan mutumin ya yi maganganu, nakan zama in saurara saboda na ɗauke shi mai hankali. Amma daga wannan na gane cewa dabba ne kuma ɗan siyasa ne wanda kawai karan 'yan siyasa ne. A duk lokacin da aka zalunci wani ko ma wane ne, in dai ba ɗan jam'iyyarsu ba ne, su abin da aka yi daidai ne. To idan kai kana aiki da jahili, bari jahilci, bari mu tabbatar maka matsayinka na katon banza, mu ba jahilai ba ne. Wannan shine permit ɗin da aka ba mutumin ne ya gina wannan gidan sama. An ba shi permit ɗin nan tun 30 June 2024, 30 ga watan June 2024. Ka karanta idan baka da ilimi, ka bayar a karanta ma. A jikin permit ɗin nan ka gaya mana inda aka ce ya gina gida hawa uku ko hawa huɗu ko hawa biyar, inda aka kayyade mai. In baka da ilimi, ka je a karanta maka. Wannan shine permit ɗin da gwamnatin jihar Borno ta ba wa wannan mutumin akan ya gina wannan gidan da kuka rushe masa. Na farko kenan. Na biyu kuma, wannan takardar da kuke gani ita ce takardar da ta fito daga hannun hukumar bunƙasa birane na jihar Borno na ƙwace permit ɗin da suka ba mu wannan bawan Allah na farko. Wannan takardar ta fito ne 24 ga watan 1 2025. Wannan takardar an fitar da ita ne lokacin da ake yunkurin ƙwace permit ɗin da aka ba mu wannan bawan Allah ya fara gina wannan katafaren gidan saman nashi. Hukumar da ta fitar da wannan takardar da take so ta ƙwace permit ɗin da ta ba wa bawan Allah nan na damar ya gina wannan gidan saman, sun fitar da wannan takardar ne sun gina kansu ƙarƙashin sashi na 51. Ina so jama'a ku dinga fahimtar abin da nake gaya muku. Har a yau, ƙarƙashin kundin tsarin hukumar bunƙasa birane na jihar Borno, a sashi na 52, sashin ya yi magana ne akan hanyar da za su bi wajen ƙwace permit ko kuma rusawa ko kuma hanawa, hana ma'ana mutumin da ya gini ba bisa ƙa'ida ba. Amma tambayar da nake so mu wannan hukuma shine, ku wannan tsarin kuka bi, tsari kuka bi, kun bi hanya na sashi na 52 na cikin kundin tsarin ku, hanya kuka bi ku rushe ma wannan bawan Allah gida? Ba hanya kuka bi ba. Alhamdulillah, yau mun siya sabuwar Bajaj guda ɗaya. Jama'a, suna na Aminu J Town, kamar yadda kuka sani. Ina wa kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya ba mu ladan da yake bayarwa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sa muna ɗaya daga cikin bayin da zai yanta a cikin wannan wata mai albarka. A jama'a, last posting da na yi, na yi bidiyo akan wani bawan Allah da yake shiga daji yana musuluntar da mutane, musamman maguzawa. Wannan bawan Allah a jihar Kaduna yake, kuma ya yi ƙaurin suna wajen musuluntar da mutane, wanda daga Disamba zuwa yanzu ya musuluntar da mutane akalla mutum 2,000 da wani abu. Wannan bawan Allah yana matuƙar ƙoƙari, muna kuma alfahari da shi a duniyar musulunci gaba ɗaya. Irin malaman da muke buƙata kenan, malaman da suke kiran wanda ba musulmi bai fahimci waye Allah, waye annabi, ba malamin da dan baka tare da shi a haƙidance zai kafirta ka ba. Muna matukan alfahari da wannan mutumin sakamakon aikin alkhairin da yake. Na ce ni ma zan ba da nawa gudunmawa da kuma al'ummata na social media.
Muka fito mun yi bidiyo tun a baya, muke nema mai taimako wajen siya mai atamfofi, Alkur'ani, hadisai da littattafan da suke koyar da addinin Musulunci, yadda zaka koyi tsarki, yadda zaka koyi sallah, ka koyi wankan janaba da wasu abubuwa. Wannan karan ma muka ce a matsayin mu na musulmai, wanda mun sani Allah ya ce cikin mutanen da Allah ya la'anta a cikin wannan wata shine mutumin da wannan watan na Ramadana ya shigo har ya fita bai yi wani abin da ya kusanta kanshi da ubangijinsa ba. Duk shekara mun saba ciyarwa da wasu abubuwa, mu raba wa almajirai abinci a titi, amma wannan shekarar ba mu yi ba. Shi yasa muka ce to bari mu ɗauki wannan gagarumin aikin mu gudanar da shi cikin wannan wata, ya zama mu muna ɗaya daga cikin mutanen da Allah zai alfahari da su a cikin wannan wata mai albarka. Na yi bidiyo na faɗi abubuwan da yake bukata. Iya bukatan Alkur'ani, yana bukatan hadisai, yana bukatan littattafan da suke koyar da tsarki, littattafan da suke koyar da wankan janaba da wasu abubuwa. Sannan suna samun matsala wajen shiga dajika, sakamakon wani gun mota ba ta shiga sai mashin, wani gun in sun je da motan kuma jifan su ake, da ƙyar suke sha. Sai sa suka fi bukatan mashin a shiga wasu wajaje, wasu wajaje kuma sai mota. Na ce na yi alkawari zan fito social media, akwai masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu, zan ce su taimaka. Alhamdulillah, mutane sun yi kokari kamar yadda kuke gani, suka tura naira miliyan 1. Akwai wasu kungiya da ake kiransu Ummu Walid wa aka watiha, su kuma suka tura naira 100,000, kuɗi ya zama miliyan 1 100,000. Ni kuma na ƙara nawa naira 200,000 gudunmawa na, kuɗi ya making miliyan 1 300,000. Kamar yadda kuke gani, gashi na siya musu Bajaj guda ɗaya yau. Yau ɗin nan na siya musu mashin guda ɗaya, kuma insha Allahu muna sa ran daga gobe jibi za mu sake samun kuɗin da za mu ƙara siya musu wata Bajaj, saboda suna shiga dajin akalla suna kai su shida, su bakwai. To ko da 3 in 1 za su yi akan mashin ɗin, insha Allahu muna ganin zai ɗan biya musu bukata. Kuma sanin kanka ne, ko ba a je an musuluntar da wani da kai ba, in ka taimaka da 5 da 10, 1,000, 2,000, miliyan, 100,000, aka je aka musuluntar da wani bawa ya karɓi shiriya, wallahi kana kwance gidanka zaka samu ladan wanda ya je wannan da'awan. Da wannan nake kira ga al'umma na mu ci gaba da kokari a wannan account mai suna Aminu Abdullahi, kuma GT Bank ne. Insha Allah in kuka tura, amana ne, kuma mu sako zai isa inda kuke so. Muna sa ran Allah da zuwa gobe jibi mu sake muku bidiyon cewa mun siya wata mashin, sannan mu kai mu wannan bawan Allah mu yi bidiyo tare da shi, mu nuna muku mun bashi wannan mashin din da kuma abubuwan da aka samu. Jama'a, tun da aka fara bidiyon nan bawan da ya kira ni ya ba mu Alkur'ani ko da duma ko wani abu wanda an musuluntar da mutane ake ba su saka. A taimaka don Allah, kar ka yi danni, kar ka ji baka so na, dama ba danni nake so kai ba, ka yi dan Allah tsakaninka da Allah. Ran lahira zaka ga sakamakon abin da kai. Kar ka yi danni, ni jakada ne, Allah ne ya turo ni saboda in shiga tsakiya. Sakamakon ɗaukakan da ya ban a social media, ina so in yi amfani da ita bayan na bar duniya, wannan abubuwan da nake zama hujja a kaina, abin da damar da Allah ya bani a social media. Duk wanda ya ga Allah mai ɗaukaka a TikTok, wallahi sai Allah ya tambaye ka ranar gobe kiyama, me kai da ɗaukakar da na baka? So muna so mu ya zama muna abubuwan da ya kamata ne, duk da mu mun san masu kuskure ne mu, Allah ya fi. Duk wanda zai iya kira na ya bamu da duma ko wani abu ko ya turo mana, ga namban waya na nan, ni ne in ka kira zan ɗauka direct. Sannan duk wanda zai taimaka da 5 da 10, 1,000, 100,000, wannan shine akan namban mu. Muna kira ga mai gida AB Kwacham a taimaka a siya mana mashin Bajaj guda ɗaya. AB Kwacham, distinguish AB Kwacham Abdulrahman, mai gidanmu, aikinka ne ka saba yi, har motoci ka bamu mun ba masu da'awa. A mana don Allah, don darajar wannan watan da muke ciki. Muna kira ga Ambassador Hassan Tukur a taimake mu don Allah a siya mana ko mashin ne ƙwaya ɗaya, da duk wanda ya ga zai iya ya taimaka don Allah. Kar ku yi don ni, ku yi don Allah. Allah ya ba mu ikon taimakawa.